ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A da farko ina miƙa godiya ta ga Allah Ta'ala wanda ya tara mu a wannan wuri mai albarka, wannan masallaci mai albarka na Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, a ƙarƙashin jerin gwanan wa'azozi na local government local government, wanda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai albarka ta shirya na wannan jiha ta Sokoto. Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah Ta'ala ya sa waɗannan wa'azozi su isa zuwa ga duk inda ya kamata su isa, kuma Allah ya sa a amfana da su. Duk abin da fatan da ake yi na amfanuwa ga waɗannan wa'azozi da suke shirya, muna roƙon Allah Ta'ala ya tabbatar da su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya su daga cikin ayyuka na alkhairi na mizaninmu. Mun taru a masallaci, a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, domin sauraron kalma ko wasu kalamai daga cikin littafin Allah da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan yi magana a kansa shine dangane da abin da ya shafi infaki fi sabilillahi. Dan uwana Malam Buhari ya gabatar da wa'azi mai muhimmanci game da abin da ya shafi zumunci da kuma abin da ya shafi taɓarɓarewan zamantakewa, na abin da ya shafi ɓarna da sauransu, wanda hakika abubuwa ne masu muhimmanci wanda ya kamata ce mun amfana da su kuma mun riƙe su, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Ni tawa za ta yi magana ne akan ciyarwa da infaki fi sabilillahi, ciyar da dukiya domin ɗauka kalmar Allah. Yana daga cikin abin da mutum ya fi rowa da shi, abin da mutum ya fi kiyayewa, ya fi tsarewa, yana da wahala ya sake, shine dukiya. Shi yasa za ga dukkan al'ummomi babu al'ummar da ta kai al'ummar musulmai sake dukiya da taimakawa marayu, taimakawa gajiyayyu, ba don komai ba su kuwa saboda Allah Ta'ala ya yi ta kwaɗaitar da su a haka a cikin Alƙur'ani, ya yi ta musu umarni, yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Haka nan ma wata ayar ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم، من قبل أن يأتي أحدكم الموت ثم فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Waɗannan ayoyi da muka ji, Allah Ta'ala yana mana umarni da ciyar da dukiyoyi fi sabilillahi. Dukiya aba ce da mutum yake santa saboda tana ita ce abar tafiyar rayuwa.
Ita ce abar da ke tsayar da rayuwa, kamar yadda Allah ke cewa wala tu'tu sufaha amwalakum allati
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Wannan dukiya, kamar yadda muka ji a wannan aya, Allah ya ce kada ku bai wa wawaye dukiyoyinku wacce Allah ya sanya muku cikin ta ƙiyaman, kamar yadda muka ji ko ƙiyaman, ma'anar ƙiyaman ko ƙiyaman shine abin da ke tsayar da rayuwa. Da haka rayuwa kuna tsayuwa da dukiya, rayuwa kuna tafiya da dukiya, kuna raye kuna buƙatar dukiya. Cikin dukiya za ku samu abin da kuke ci, cikin dukiya za ku samu abin da kuke tufatuwa, cikin dukiya za ku samu abin da za ku yi matsuguni da shi, cikin dukiya za ku samu abin hawa. Da haka duk rayuwar duniya tana ta'allake da wannan dukiya. Shi yasa Allah ya ƙawata ta a cikin ɗan adam, ya ƙawata wa ɗan adam san dukiya, saboda yanda dukiya take da alaƙa da rayuwarsa. To wannan abin da kake so, idan aka ce ka fitar ka bayar, kaga yana da wahala, yana da wahala a gare ka. Dukiyan nan da ka tara kake gani kuma kana tsoron ta kubuce ka shiga talauci, sai a ce kuma ka fitar da wannan dukiya ka bayar, kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa Allah ya mana ibtila'i a ciki, Allah ta'ala ya mana jarabawa cikin dukiya. Allah ya ce da mu mu bayar, mu fitar da dukiyanmu, mu ciyar. Idan muka ciyar, Allah zai mana sakamako. Daga cikin sakamakon da Allah ya ce zai mana shine duk abin da muka fitar, to Allah zai mai mana gurbinsa. Ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk wani abu da kuka fitar fi sabilillahi, to Allah zai mai muku gurbinsa. Ka fitar da ₦1000 ka bayar fi sabilillahi, sai Allah ya baka hanya ko ya baka ₦1000 ko fiye da dubu. Ka fitar da 10,000 ka bayar fi sabilillahi, sai Allah ya kawo maka hanyar da za ka samu fiye da 10,000. To haka Allah ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi yana cewa ma naqasat sadaqatun min malin, cewa sadaka kyauta bata taɓa rage dukiya ba, domin duk abin da ka bayar ta nan, Allah zai maye maka gurbinsa ta nan. Ka bayar ta nan, Allah ya cika ta maka shi ta nan. Kuma akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani yini face Allah ya saukar da wasu mala'iku guda biyu. Ɗaya daga cikinsu addu'arsa shine Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah, duk mai bayarwa, ya Allah, ka bashi mai gurbin abin da ya bayar. Duk wanda ya bayar da dukiyar shi fi sabilillahi, ya Allah, ka maye masa gurbinsa da gurbinta da wani. Wannan shine addu'a ɗaya daga cikin waɗannan mala'iku. Na biyun kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah, duk mai riƙewa bai bayarwa, ya Allah, ka kawo mashi talaf, ka kawo mashi lalacewar dukiya, ka kawo mashi asara, ka kawo mashi bala'i. Wannan shine addu'ar waɗannan mala'iku guda biyu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane yini suna sauka. Da aka ci da dukiya fi sabilillahi ba ƙaramin aiki ba ne, yana da lada mai yawan gaske. A nan duniya Allah zai mai maka gurbinsa, sannan a lahira daga cikin hikimarta shine cewa sanadiyya ce ta shiga aljanna. Daga cikin babban abin da ke janyo maka shiga aljanna ba da sadaka. Allah ya ce wa sari'u ila magfiratin.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, ku yi gaggawa zuwa ga gafara daga Ubangijinku, kuma ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wacce faɗinta ya yalwaci sammai da ƙasa. Wannan aljanna mai girman faɗi Allah ya ce ya yi tanadinta ne ga masu tsoron Allah. Su waye masu tsoron Allah nan? Sai Allah ya kawo bayaninsu, ya ce su ne allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda ke ci da dukiyarsu fis sarra'i, a lokacin walwala da lokacin jin daɗi da lokacin hada-hadar dukiya za su bayar. Hakanan wad dharra'i, da lokacin da suke cikin kunci, duk irin damuwa da suke ciki da duk irin yanayi da suke ciki bai hana musu ba da dukiyarsu fi sabilillahi. Kun ga kenan ashe ba da dukiya fi sabilillahi ba abu ba ne wanda ya taƙaita ga wasu mutane keɓantattu. A'a, ba da dukiya fi sabilillahi kowa na bayarwa ne gwargwadon ikonsa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙin Tabuk, yayi shela cikin sahabbai cewa a tara gudunmawa, kowa ya kawo abin da ya sawwaka na daga gudunmawar da zai bayar na wannan yaki. Sahabbai kowa ya dinga kawo abin da ya sawwaka. A nan wurin ne masu dukiya suka dinga rigegeniya, kowanne ba zai yadda a wuce shi ga aikin Allah ba. Masu dukiya irin su Abdurrahman bin Auf da ire-irensu suka dinga kawo dukiya mai yawa. Uwa uba Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya kawo gudunmawa, ya ƙara, ya ƙara, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthmana ma fa'ala ba'd. Duk abin da Usman zai yi daga baya ba zai cutar da shi ba, saboda yawan gudunmawa da ya bayar a wannan wuri. Sai da Umar radiyallahu anhu ya ce sai aka yi dace a daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shela, ni kuma na samu wata dukiya mai yawa. Sai na ce to alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Ya ce kuma duk inda aka fito ba a taɓa wani abin alkhairi in kawo sai na Abubakar ya kawo ya zama na ɗara shi ba. Duk inda aka fito shi ke ɗara, duk abin da za a yi na alkhairi shi ke gabana, duk abin da za a yi na alkhairi shi ke gabana. Ya ce to gashi yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shela a kawo gudunmawa yaƙin Tabuka, kuma gashi alhamdulillah ya dace a lokacin da nake da dukiya. Ya ce yau kan insha Allahu sai na shiga gaban Abubakar. Ya tafi ya tara dukiyar da yake da ita gaba ɗaya, ya raba biyu, ya ɗauko rabi ya kawo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar ma iyalansa rabi. Da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, me ka bar ma iyalanka? Sai ya ce na bar musu mithlahu, irin wannan. Ma'ana kashi biyu ya raba, ya kawo rabi ya bar ma iyalansa rabi. Ana nan can sai ga sayyidina Bakar radiyallahu anhu, shi kuma ya zo da tasa gudunmawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, me ka bar wa iyalanka? Ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu, na bar musu Allah da manzansa. Sai na Umar tun daga nan ya ce na yadda, na san cewa ba zan taba iya wuce Abubakar ba. Kaga waɗannan bayan Allah sun yi gwagwarmaya, sun yi, kowa ya ba da tashi. Sai na Bakar tun kafin a zo nan a Maka yana ba da dukiya, yakan sayi waɗanda suka musulunta suna bayi, ya saye su ya 'yantar da su fi sabilillahi. Duk waɗannan abubuwan na daga cikin ayyuka na ƙwarai wanda masu hannu da shuni suka dinga yi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba da gudunmawa ba ta taƙaita ga masu hannu da shuni ba. A nan muke da matsala mu. Mu ɗauka muka yi ba mai ba da gudunmawa sai mai hannu da shuni. Da haka da an ce ana neman gudunmawa, da masu wannan muke kallo, muna kallon ina honorable yake a nan, ina ɗan majalisa yake, ina kwamishina, ina wane ne. Da an ce gudunmawa sai mu gaba da mu ake ba. Da an yi maganar gudunmawa mun san da waɗanda ake, sai mu ce da wane da wane. Mu ba mu mun riga mun fitar da kanmu gaba ɗaya. Nan ake samun matsala. A wannan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo gudunmawa, a daidai lokaci akwai wani bawan Allah ya tafi, gari ya waye, ya zo da rabin sa'i na dabino, sa'i guda, ya zo da sa'i guda na dabino, shine mudunnabi, ƙananan mudunnabin nan huɗu, ko babban mudunnabin nan da ake awon sakafin da kai da shi, babban mudunnabin nan guda ɗaya ya zo da shi. Su kuma munafukai suna gefe, su ba sa kawo komai, amma kuma suna gefe. Idan mutum ya kawo dukiya mai yawa sai ya ce kun ga irin su nan masu riya, wai a san sun kawo shi yasa ya je ɗebo dukiya mai yawa ya kawo. Idan mutum ya kawo ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, zai ce ku duba ga wannan, wai ana batun gudunmawa a tafi yaƙi, ku ga ɗan abin da ya kawo, me za a yi da wannan, me Allah zai da ɗan wannan gudunmawa taka? Ana cikin haka sai ga wani bawan Allah nan da sa'i, bawan Allah nan da sa'insa ɗaya na dabino, sa'i ɗaya.
A lokacin da ake batun kuɗaɗe masu yawa, wannan ya kawo dubbanni, wannan ya kawo dawaki da za a tafi da su yaƙi, wannan ya kawo makamai, wannan ya kawo kaza, sai gashi da sa'in dabino guda ya kawo. Munafukai kuwa suka ce bai za su yi ba dariya ba, suka dinga kyalkyalewa da dariya, suna cewa ku duba gani, wai ana neman taimako, ba Allah ne ya rasa abin da zai kawo sai sa'in dabino guda. To bai Allah zai da sa'in dabinon ka? To amma abin da zai ba ku mamaki shine yanda aka yi bawan Allah nan ya samo sa'in dabino. Wannan shine abin mamaki kuma shine babban abin darasi gare mu. Ya ce, ya Rasulallahi, ai jiya ban yi bacci ba. Wannan shine magana ta farko. Ya Rasulallahi, jiya ban yi bacci ba, ai tun da na ji kayi maganar gudunmawa. Ya ce, to a bakin rijiya na kwana, ina janyo rijiya na kwadago, ina janyo wa mutane ruwa a rijiya, suna biya na, suna biya na da ƙwarorin dabino. Da haka kafin gari ya waye na iya tara sa'i 2 na dabino. Sa'i 2 na dabino ya tara, kwana ya a bakin rijiya yana jawo ruwa a rijiya ana biyan shi, da haka ya iya tara sa'i 2 na dabino. Ya ce sai na kai ma iyalai na sa'i ɗaya, ga ɗaya sa'in nan na kawo maka. Ku duba ba irin wannan sadaukarwa da irin wannan imani da irin wannan san aikin ƙwarai da irin san kada a wuce ka. Wannan bawan Allah bai da shi, amma ya tafi ya yi kwadago, ya samu ɗan abin da zai kawo, ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam. A sanadiyarsa Allah ya saukar da aya. Allah ya saukar da aya ga munafukai, ya ce wallazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati.
والذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce wallazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina, waɗanda suke zinɗe ga mu'minai fi sadaqati, cikin sadaka, suna cewa ai wannan ɗan riya ne. Wallazina la yajiduna illa juhudahum, da waɗanda ma ba komai suka samu sai ɗan ƙwazon su, ɗan abin da ya sawwaka suka kawo, su ma suna musu isgilanci. Fa yaskharuna minhum, Allah ya ce sakhirallahu minhum, su ma Allah zai musu irin abin da suka wa mu'minai. To haka kenan kun ga ashe sadaka, an ce sadaka, kar mu ɗauka cewa wai da suwana da suwana ake. Da an ce sadaka, gwargwadon abin da kake da shi, shi zaka bayar. Allah ya ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'ati, wanda ke da yalwa ta dukiya ya ciyar cikin yalwar da Allah ya masa. Wa man qudira alaihi rizquhu, shi kuma wanda Allah ya takaita masa arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar cikin abin nan da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai kallafa wa wata rai sai abin da ya bata. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Allah zai kawo sauƙi bayan wahala. Kaga kenan ashe mutum yana ciyarwa cikin abin da ya sawwaka gare shi. Kenan ko mun kankanta abin da kake da shi, ciyar fi sabilillah. Ko mun kankanta abin da kake da shi, bayar fi sabilillah. Sannan ka ba da shi ta wuri wanda suke ɗaukan ɗawainiyar da'awa. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ɗawainiyar da'awa wajibi ne na dukkanmu. Yanzu muka je aya wanda malam ya kawo mana, Malam Buhari ya kawo mana ayar da ya Allah ta'ala yake yaban al'umman nan, yace kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna bil. Kun kasance mafificiyar al'umma da aka fita cikin mutane saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani daga mummunan aiki. Yana daga cikin umarni da kyakkyawan aiki wa'azi, tunasarwa, isar da addini inda bai isa ba, taimakawa waɗanda ke buƙatar taimako, da duk wata harka ta addini taimaka mata na ƙarƙashin aiki na kira zuwa ga Allah. Da me za a taimaka?
Ba abin da ake taimakawa da shi a wannan zamani in ba da kuɗi ba. Kira, in za ka kira mutum zuwa ga addini, kana buƙatar kuɗi, saboda kai da zaka tafi ka je ka kira shi zuwa ga musulunci, kafin ka zo maɓarnata sun tafi sun je sun ce masa Allah uku ne, kuma sun kawo masa abin da yake buƙata. In manomi ne, an kawo masa kayan noma. In mabukaci ne, an kawo masa kayan abinci. In mara lafiya ne, an kawo masa magani. Duk a ce da shi Almasihu ne ya kawo wannan, kuma sai da shi Almasihun nan shine Allah, ko sai Almasihun nan dan Allah ne. Kai kuma kana so ka wayar musu da kai, ka isar musu da gaskiya, ka nuna musu Almasihu ba dan Allah ba ne, ka nuna musu Allah ɗaya yake, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kana so ka nuna musu cewa Almasihu annabin Allah ne wanda annabawa da dama sun gabace shi. Kuma kana so ka nuna musu cewa Almasihu dan adam ne, dan adam bai zama Allah, bai zama abin bauta. To amma fa kafin ka zo, waɗancan sun kawo musu kuɗi, waɗancan sun kawo musu abinci, sun kawo musu takin zamani, sun kawo musu magunguna, sun kawo musu bargo, sun kawo musu katifu, sun kawo musu kaza. Kana tsammanin kai in ka je haka hannu banza zai saurare ka? Kaga ba zai saurare ka ba. Kana so kuma kai kake so ka isar masa da gaskiya. Ya za ka isar masa da gaskiya? Dole sai ka je da abu kai ma, alal akalla ka je masa da sabulu. Ko baka je masa da kaya ba, to je mashi da sabulun da zai wanke kayan da waɗancan suka kawo masa, da sauransu, abin da ya sawwaka ka kai masa. Kaga kenan wannan da'awa duk ba za ta yi ba sai in kana da abin da za ka yi. Sannan waɗannan kaya waye zai saya? Kun ga ba ma zaton cewa malam wane da yake tashi tafi wa'azi bai da ba wata sana'a bace da shi, ba dan kasuwa bane, mu ce shi zai tafi wa'azi kuma shi zai nemo kuɗin da zai ba waɗanda zai je ma wa'azi. Abubuwa da dama. Wasu musulman ma kansu, ƙarancin ilimi da ƙarancin wayewa, ana zuwa a ruɗe su saboda halin da suke ciki na matsanancin rayuwa. Sai a kai musu abinci, a ce to ga abinci, Yesu zai ba ku abinci in kun yarda da shi, in kuma ba ku yarda da Yesu ba, to Yesu zai tafi da abincinsa. Suna halin cikin matsanancin buƙata na abinci. Ga Yesu ya zo muku da fertilizer da kayan takin zamani. Da haka Yesu ya ce in kun yarda da shi zai ba ku abin noma, in ba ku yarda da shi ba zai riƙe abin nomansa. Ga Yesu ya zo muku da magani, ya ce shi ke ba da lafiya. Yesu ya ce in kun yarda da shi ya ba ku magani, ya ba ku lafiya, in ba ku yarda da shi bai riƙe lafiyarsa, ya riƙe maganinsa. Ka gaya in ba mai ƙarfin imani ba, waye zai iya tsallake wannan jaraba? Me yasa jarabawar Masihu Dajjal ta fi kowace jarabawa zamantowa mummunar jarabawa? Saboda irin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu Dujal ƙarshen zamani zai ce shi Allah ne. Idan ka ce a ƙarya yake, shi ba Allah ba ne, sai ya ce to zai nuna muku shi Allah ne. Sai ya ce ya wa sama umarni daga yau kar ta sake ba ku ruwa. Sai Allah ya riƙe ruwa dan ya muku jarabawa. Ya ce ya wa ƙasa umarni daga yau ba ita ba ba ku abinci, tunda kun ce shi ba Allah ba ne. Sai Allah ya muku jarabawa, sai Allah ya riƙe abinci. Sai ku shiga cikin tashi hankali, ba ku da abinci, dabbobin ku ba su da abinci, ku rame ku mutu, dabbobin ku su rame su mutu. Saboda mai? Kun ce Dujal ba Allah ba ne. Wanda kuma suka ce eh sun yarda shi Allah ne, sai ce to tunda kun yi imani, yanzu zai wa sama umarni ya ce ke sama saukar musu da ruwa, sai Allah ya saukar da ruwa. Jarabawa. Ya ce ke ƙasa fitar musu da abinci, sai Allah ya fitar da abinci. Sai su samu abinci, dabbobinsu su ci su yi ɓulɓul, dabbobinsu su ma su yi ɓulɓul, saboda sun ce shi ne Allah. Kaga wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce, sai wanda Allah ya wa muwafaka ya tsare shi ne ba zai bi shaidan ba. Kamar da Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu lattaba'tumu shaytana, da ba dan falalar Allah akan ku da rahamarsa da kun bi shaidan gaba ɗayan ku. Amma falalar Allah da rahamarsa ita ke tsarewa daga bin shaidan. To da haka haka yan uwanmu da ke can ba komai ke tsare su ba sai falala Allah da rahamarsa. Da haka suna buƙatar mu agaza musu, alal aƙalla mu tsare su daga waɗancan maɓarnata. Ba ma iya tsare su sai mun ɗan samu ɗan abin da za mu je mu kai musu. Idan ba mu da abin da za mu kai musu, ba za mu je mu ce musu waɗannan ƙarya suke ba, kaza kaza kaza, ba Yesu ke ka ba ku abinci ba, Allah ke ba ku abinci. Kaga alal aƙalla za su so su ga wani abu da gare mu wanda zai daɗa ƙarfafa su. Ina za mu samu wannan abin? Dole ta hanyar gudunmuwar nan za a samu. Kuma kar mu zaci cewa sai gudunmawar Your Excellency, gudunmawar honorable, gudunmawar wannan su ne kaɗai za su yi, hadda namu su ne za su haɗu su yi tasiri su ba da waɗannan abubuwa.
Faɗace-faɗace a wannan zamani, mun ji addu'o'i da ake yi ko ina, gurin karatu da gurin wa'azi. Wannan bala'i da wannan taɓarɓarewar zaman, taɓarɓarewar amni da sauransu, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshensa. Waɗannan abubuwan ba ƙaramin ta'adi suke mana ba. A zo a kashe mutane, a tada gari, a ƙona gari, yara su watse a rasa inda suka shiga, mata su fito da yara ƙanana, masu ba su abinci, masu samo su abinci babu. Yanzu sun fito suna bara, suna roƙon abin da za su ci da yaran nan. Ina za su samu abin da za su ci da su? Su waye yan uwansu? Mu ne yan uwansu. Mu za mu ba su abin da za su ci. Ina za su je? Da sun tashi ina suka dosa? Masallaci. Da sun tashi ina suka dosa? Ko organizer, gurare, cibiyoyi na addini, nan suka dosa. Idan suka zo cibiyar addini, ba ta da asusu ko guda ɗaya. Cibiyar addini hatta gulob ɗin masallaci, sai in an yi sallah ne a roƙi mutane ku kawo taro sisi a so gulob ɗin masallaci. To gaya mai ina za su samu kuɗin da za su taimaka ma wannan? An kashe mutane, an kashe mazajensu, an kashe iyayensu, sun watsu, sun bazu, suna neman abin da za su ci. Ga inda suke ganin gurin Allah, sun taho, babu. Saboda me? Ba mu da shi, muna da kuɗin. Me ya hana? Saboda ba mu da tsari. Nasara ba kan addinin gaskiya suke ba. Su ya kansu sun tabbatar ma kansu cewa da yawa daga cikinsu suna kafa majami'u, majami'u ne ba don komai ba sai don neman kuɗi. Sai mutum ya kafa majami'a, majami'a, ya ta tara masa kuɗi, ya ta surutu, yana ta hayaniya, ya ta warkar da mutane, a tara masa miliyoyi, ya sayi motoci, ya sayi jirgin sama, ya gina gidaje na alfahari, ya yi kaza, ya yi kaza. Mu da muke da addini na gaskiya, mu da muke da ta'adufi na hakikatan, mu da muke da ƙaunar juna ta haƙiƙa, ƙauna da ‘yan uwanta wacce Allah ya ƙulla ta da kansa. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu. Allah ne ya ƙulla wannan innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Allah ya ce mu'minai ‘yan uwan juna ne. Wa ya ƙulla wannan ‘yan uwantaka? Allah ne ya ƙulla wannan ‘yan uwantaka. To mu da Allah ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakaninmu, kaga kenan mu ke da ‘yan uwantaka ta haƙiƙanin gaskiya. Sai aka wayi gari yau coci-coci suna da kuɗi, suna tara kuɗi na fitar hankali. Duk wanda ya zo coci akwai abin da zai aji, ko namiji kake, ko mace kake, ko matsayi kake da shi a ƙasa, ko baka da matsayi, ko talla kake a titi, ko shara hanya kake a titi, akwai abin da za ka ajiye ma coci. A cikin in albashi ne da kai, akwai abin da za ka kawo, dole sai ka kawo wannan gudunmawa ajiye ma coci. Da wannan gudunmawa ake ɗaukan ɗawainiyar limamai, limaman coci. Da wannan gudunmawa ake ɗaukan ɗawainiyar coci. Da wannan gudunmawa ake sayan kaya a kai wa 'yan uwanmu, a ce Almasihu ne ya kawo musu. Don haka Almasihu shi ke cishe su, Almasihu shi ke ba su magani. Amma masallacinmu babu. Yau in ka je banki, duk bankin da ka je a ƙasar nan, sai ka samu yana da wata code ta musamman da ake turawa coci-coci kuɗi. Kowane coci da nashi. Idan cocin ECWA kake, ga za ka sa star kaza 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 hash, sai ka sa ku, amma tun da za ka tura, da ka danna kiran kuɗi ya tafi. Idan coci kaza kake, ga nasu, star kaza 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 hash. Kuma kowane banki ka je sai ka samu yana da waɗannan. Amma yanzu ba mu da banki guda da za ka je ka ce ga star kaza kaza hash, ka danna kuɗi zai tafi ƙungiya kaza don a yi masa, don a yi wa addini aiki. Kuma su ba wai a sa kawai ba, a'a, nema suke yi, suke nema, kowanne yana da shi. Da ka ji kiran ɗin alert da kai ma ka tura, farkon abin da za ka yi star kaza kaza ya tafi coci. Amma mu babu. Sai dai an yi sallah a zo ana cewa a kawo taro sisi, kawo kaza, a kawo kaza. Kazan ma kana bayarwa kana cewa ka mutanen nan, malaman nan sun cika karɓan kuɗi, wai kullum sai an karɓi kuɗi a masallaci, wai me ake da kuɗin? Ka duba ga rashin tunani. Wai me ake yi da kuɗin? Kai ba albashi ka azawa malami ba, kai ba wani albashi ka azama ladanin masallaci ba, kai ba wani kuɗi na asusu kuka samu ba, kuma ba wani budget ba ne da masallaci cewa daga federal government ga budget ɗin masallaci, ko daga jiha ga budget ɗin masallaci, ko daga local government ga budget ɗin masallaci. Babu. Duk kwamishinan ma da ya saka budget ɗin masallaci a list, sai an zo an kama shi, an haɗa shi da EFCC.
A ce wa ya ce da shi ya sa masallaci a cikin kuɗi, ya ci kuɗi, ya yi aiki ba daidai ba, saboda masallatai ba gurin da za a ba za su ba da kuɗin, mu za mu ba da kuɗi. Ina za a samu kuɗin nan? Mu za mu samu kuɗi. Ya kamata alal aƙalla, alal aƙalla a ce muna da tsari irin na nasara. Alal aƙalla mu ce muna da yadda da masallatanmu da masu jagorancin masallacinmu. Alal aƙalla amma ba mu yadda ba, mu yi wa masallaci kwamiti, kuɗin nan ina suka tafi? Aƙalla dai mu sa kuɗin. Amma mu ba mu sa kuɗi ba, kuma kowa gefe muna cewa kullum sai an tara kuɗi a masallaci, kullum sai an yi bara a masallaci, kullum sai an ce a kawo, amma kuma fa kwabon mu ba ma sawa masallaci. Za mu ji alert, ba ma tunanin mu tura ₦1,000. ₦1,000 ka tura, wancan ya tura, wannan ya tura, amfanin da za su yi ba kaɗan ba ne. Amma nasara sun sha gabanmu ga wannan. Mu ke da ayyukan yi, amma mun kasa yi wa kanmu shirin yadda za mu tara kuɗi mai wannan ayyukan. To da haka haƙiƙa muna da aiki, haƙiƙa muna da aiki. Dole sai mun dawo tara kuɗin nan da ake ɗan tashi a ce ana bara a bada kuɗi kaza, a tara 2,000, 1,500, 3,000, waɗannan ba za su kai mu ko ina ba. Dole sai mun ɗau matakin da za mu tara wa masallaci kuɗi, ya zama na masallaci yana da kuɗi da an zo duk inda ka taso da buƙata kana zuwa masallaci za a warware maka matsalolinka. Ba sai ka zo ne a ce to bari a yi tunanin yadda za a sanar da mutane a kawo gudunmawa ba. Ya kamata a wuce nan, ya kamata a ce mun wuce nan. Haka ya sa wannan ƙungiya ta yi tunani cewa idan lokacin layya ya zo, bari a dinga karɓan fatin layya, tunda dama fatin layya sadaka ake da su. Dama ƙa'ida duk wanda ya layya to bai sai da fata, ba ka sai da wani abu cikin kayan layyanka, ko dai ka ci ko ka kyautar ko ka sadaka. Da haka fatan layyarka ɗayan uku ce, ko ka ci ko ka kyautar ko ka sadakar. Amma ka ɗauka ka je ka sayar, to shari'a ba ta yadda ba, saboda ka sai da wani part ɗin abin da ka yi layya da shi, kuma abin da ka yi layya da shi ba a sayarwa. Suka ce to tunda ba sayarwa za ka yi ba, kuma ba ci muke ba, tunda ba mu saba cin fata ba, kenan kaga dole in ka cire ko dai ka kyautar ko ka sadakar. Maimakon ka tafi ka sadakar, tafi ka kawo wa ƙungiya, za ta yi larurori, za ta yi buƙata da su. Wannan fatar idan muka duba, kowanne ya duba fatar ragonsa, fata nawa ake sai shi ta? Masu 1,000 ko 300? Kaji ma fatar 300 take gaba ɗaya. Fatar ma in za ka sai ta 300 take. Amma duk shekara ku saurara ku ji nawa ƙungiya ta iya tarawa a sanadiyar wannan fata ta layya. Kuma iyaka fa wanda ya yanka rago uku shine fa ta sama 1,000. Sai ka yanka rago uku sannan ake iya samun 1,000. Ban san fatar saniya ita nawa take. To mu ce 1,000, mu ce fatar saniya 1,000, fatar rago 300. Da haka kenan kaga idan ka yanka rago uku da saniya ɗaya, a lokacin ne fa ka ta sama 2,000, a lokacin ne ka ta sama 2,000. Idan ragonka ɗaya iyakaka 300, wancan ma ragonsa ɗaya iyakarsa 300, wanda yanka rago biyu shi ke da 600. Amma kar ka so ka ji kuɗin da ake tarawa ƙarƙashin wannan. Ashe maimakon a ce wai sai sallah sallah, maimakon a ce sai sallah sannan ka ba da 300 a aikin hidimar addini da shi, ka ƙaddara duk wata ake tara wannan kuɗi, wani irin ci gaba ne ba za mu samu ba? A ce duk wata ka kiyasta 300 ka ne, rago ɗaya kake yankawa, to 300 duk wata ɗauki 300 ka aika ma ƙungiya. Duk wata ɗauko 300 ka kawo, ka ga wannan 300 tasirin nawa za su. In 1,000 kake sawa kake yankawa, fatinka uku ne sun tasan ma 1,000, ko saniyarka guda da raguna biyu ko uku sun tasan ma 2,000, duk wata ɗauki 2,000 ka tura, kaga kafin shekara sai kaga dududu abin da ka tara bai taka kara ya karya ba. Idan kana ba da 2,000 fa duk wata, sai an shekara sannan ka tara 24,000. Sai ba an shekara sannan ka tara 24,000. To a ce jama'a za mu dinga wannan, a ce duk wata za a samu kuɗin nan, wai ba wai sai shekara shi, wai shekaran ma sai ya kai ga fatan layya wacce dama ba mu da abin da za mu yi ta sai da mu kyautar ko mu sadakar. A ce to maimakon ka kai sadakar wani guri, kawo ta nan. Nan ne fa kaɗai ake samun wannan. Ba ka samun a ce ga ƙungiya ta samu wata gudunmawa mai gwaɓi ta hannun mutane sai idan layya ta zo, daga shekara sai shekara. Abin da bai fi ƙarfinmu ba, Abin da in duk sati aka ce, in ɗan kasuwa ne, duk sati yana iya kawo abin da yake bayarwa na fatan layi. Idan ma'aikaci ne, duk wata yana iya ba da wannan abin ba tare da ya ji komai ba. To da haka jama'a, sai mun wa kanmu ƙiyamun laili, sai mun yi wa kanmu nazari, sai mun yi wa kanmu tunani. Hakika addini na buƙatar taimako, kuma taimako yana tafiya da zamani. Kuma wannan zamani da muke ciki, babu abin da za mu taimaka wa addininmu da shi kamar mu haɗa wannan gudunmawa yadda ta kamata, mu yadda da limamanmu, mu yadda da masallatanmu, mu tara kuɗin. In ya so, in mun ga ana yi ba daidai ba, mu zo mu ce ba daidai aka yi ba, me na aka yi kaza, mu samu auditor a zo a duba. Amma kwata-kwata ba ma komai, sai dai mu koma gefe mu ce an yi kaza, an yi kaza. Da fatan Allah Ta'ala ya sa mu dace, da fatan Allah Ta'ala ya sa mu ɗauki wannan fikira ta nasara kuma mu dinga tara masallatanmu kuɗi, kuma Allah Ta'ala ya shige mana gaba. Wannan rashin zaman lafiya da muke fama da shi a wannan ƙasa da taɓarɓarewar aman, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshensa. Muna roƙon Allah Ta'ala da rahamarsa da izzarsa, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, Allah ya zaunar da garuruwan mu lafiya, Allah ya ba mu ruwan sama mai albarka, Allah ya ba mu amfani mai albarka, Allah ya kare mu daga dukkan talalabiya. Allah Ta'ala, wannan goman ƙarshe, goman farko na watan Zulhijja da muka tasamma, muna roƙon Allah ya isar da rayuwar mu zuwa gare shi. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu dama da muwafaka na aikata dukkan ayyuka na alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya karɓa mana dukkan ayyukan da ya mana, zai mana muwafaka da aikata su a ciki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa wannan kwanaki zama tushen tuba zuwa gare mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi duniya da lahira. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.